Mutum bayi da saniya, bayi da noma, me ya zama? Yau ka ce masa ga bindiga, shi ma sai ya karɓa.
To amma ta wani ɓangare sai kamar ɗan ta'addan nan ma kamar ana zuwa musu take, kamar ƙaruwa suke, kullum ana kashe su suna ƙaruwa. Shin me yasa ne?
Duk wanda aka kama, a kai shi garin su, a je a ɗaure shi a igiya ko wajen itacen lantarki, a harbe su a wurin gaba ɗaya. Shi zai nuna mutane izina cewa wannan abu fa in an kama ka faran gari.
Ita gwamnati har yanzu bata gano bakin zaren ba ne ba, ko dai har yanzu ba ta amfani da irin hikimomi na zamani da ya kamata a ce a kawo ƙarshen wannan matsala, bisa har yanzu abin da ke kare.
Waɗannan 'yan ta'adda suna samun haɓaka ne da waɗanda suke cikin mutane.
Idan yau gwamnati bara soja ya kama mutum, kotu. Idan ɗan sanda ya kama, kotu. Idan civil defense ya kama, kotu. Kowa fa ya dogara da kotun ne domin a masa adalci ɗin.
Yanzu da kanta wannan gwamnatin ta hudun, har yanzu fannin shari'a ɗin da ana ganin kamar ba a ɗauki wani layi ne da za a gyara ba.
Idan ka duba, babu dalili da za ka je ka saci kuɗin mutane, babu dalili da za ka je ka kashe mutum, ka saci dabbobin mutane ka saida, ka kama mutum ka riƙe 'yan uwansa su je su saida abin da suke sayarwa, wasu su je su yi barace-barace su samo kuɗi su zo su baka, ka ɗauki kuɗin kuma ka bawa 'yan uwanka wasu tafi su je su yi wa Allah ibada su je babu babu.
Ni ba zan zo in laifi ba a je a kama wani nawa a ce shi ke da laifi.
Idan aka tafi haka, ina za a je kenan?
Laifin wani bai shafi wani.
Sannan akwai ta'adda da yawa da aka kama su a baya. Kana ganin akwai wani nasara da za a ce wannan kamun nasu, ko kuma in ce wani tasiri da hakan ya yi?
Fi sabilillah, idan an kama wayannan 'yan ta'adda, me yasa ba a musu hukunci da zai dace da abubuwan da suke?
Don mutumin da zai ɗebi kuɗin mutane, kuɗin jini, ka tafi kuma ka je ɗakin Allah da su, kaga akwai jahilci.
Da haka an muke cewa mu jima da yawa.